Jama'a, barkamu da wannan lokaci, ga kanin labaran duniya. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta yi watsi da ta yin tsagaita wuta da Isra'ila a daidai lokacin da Iran ta sha ƙafa ta shure buƙatar Trump na dakatar da rikicinsu. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar ya bayyana rikicin da ke faruwa a Gabas Tsakiya a matsayin wanda ya saɓa wa dokokin duniya. Kamaru ta fara karɓar bakoncin taron cinikayya na duniya a wani yanayi da tattalin arzikin duniyar ke cikin hali na tangal-tangal. To ga labaran yadda suke. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Iran a yau Alhamis cewa ta ɗauki batun yarjejeniyar kawo ƙarshen wannan rikicin da aka kwashe kusan makonni 4 ana yi da muhimmanci, bayan da ministan harkokin wajen ƙasar ya ce Iran na nazartar ƙunshin yarjejeniyar da Amurka ta miƙa mata, amma babu wata tattaunawa akan kawo ƙarshen rikicin. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Kalaman Trump na zuwa ne a daidai lokacin da adadin rayukan da ke salwanta sakamakon rikicin ke ƙaruwa, haka zalika mummunan tasirinsa akan tattalin arziki, inda ƙarancin makamashi ke ta'azzara a faɗin duniya, lamarin da ya jefa kamfanoni cikin ribibin neman mafita. Ministan harkokin wajen Pakistan ya ce ana tattaunawa wadda ba ta kai tsaye ba a tsakanin Amurka da Iran ta wajen sakonnin da ke bi ta Pakistan har da wasu ƙasashe da suka hada da Turkiya da Masar waɗanda ke goyon bayan tattaunawa. Amma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce hakan ba ɗaya yake da tattaunawar sasanci ba, yana mai cewa musayar saƙonni ta hannun makusantan ƙasar ba yana nufin tattaunawa ba, kuma ya ƙara da cewa yanzu dai manufar Iran ita ce turjiya. Ko da yake kalaman Arakci na alamta aniyar Iran ta tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin, tsauraran bukatun ɓangarorin biyu na iya kawo tasgaro ga batun cimma yarjejeniyar. Har zuwa wannan rana ta Alhamis, ana ci gaba da musayar munanan hare-hare a tsakanin ɓangarorin da ke rikici, duk da yadda ake batun tattaunawar cimma zaman lafiya.
To a karon farko tun bayan da shugaban Amurka ya gabatar da wani kunshin daftari na sulhu da Iran, mahukuntan Tehran sun tabbatar da cewa suna nazari kan abubuwan da ke ciki. Amma kawo yanzu babu wata tattaunawa da ake yi don kawo ƙarshen yaƙin, saɓanin ikirarin Washington. Ko hakan na nufin an kama hanyar cimma matsaya kenan? Tambaya kenan da muka yi wa Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya.
To gaskiya shi diplomasiya nasararsa takan yi wani sa'in daidai ƙarfin ƙasa takan iya turawa a yi, amma dai matakin da su Amerika da Isra'ila suka yi na afkawa Iran, wannan gaskiya zai yi wahala a ce farar ta ɗaya ita Iran ta yadda a kawo ƙarshen al'amarin, domin wannan ba shine karo na farko ba inda ake zaunawa ana niyyar warware abin ta diplomasiya kuma su da Amerika da Isra'ila su afka mata. Don haka, kamar yadda ake cewa, wanda maciji ya cije shi in ya ga bakin tsimma zai ji tsoron shi. Hakan su ma za su ji shakkar ko yiwuwa ba mai yiwuwa ba ne ita Amerikan da gaske take a cikin al'amura. Amma duk da haka dai samun wanda zai shiga tsakani zai iya taimakawa wajen shawo kan matsala.
Farfesa Sani Kamil Fage kenan, masanin siyasar ƙasa da ƙasa. To ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ta Lebanon ta yi watsi da shirin tsagaita wuta da Isra'ila. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran Na'im Qasim ya fitar, ta ce shiga tattaunawa da Isra'ila tamkar miƙa wuya ne, inda ta yi kira ga gwamnatin Lebanon da ta sake duba matsayarta kan ayyukanta. Wannan dai na zuwa 'yan sa'o'i bayan Iran ta yi fatali da ƙadurori 15 na Amurka ta gabatar maka da nufin kawo yaƙin su. To wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Iraniyawa da al'ummar Lebanon kimanin miliyan 4 sun rasa muhallansu sakamakon hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa ƙasashensu. Hukumar kula da ƙaurar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa mutum miliyan 3.200, kwatankwacin kaso 3 cikin 100 na al'ummar Iran, sun hijira a cikin gida tun bayan da Isra'ila da Amurka suka kaddamar mata da hare-hare a ranar 28 ga watan Fabrairun da ya wuce. Tun daga farkon yaƙi ya zuwa yanzu, hare-haren Amurka da Isra'ila sun kashe mutum 1,500 baya ga dubban ɗaruruwa da suka jikata, a yinda a ɓangaren Lebanon dakarun Isra'ila suka kashe mutum kusan 1,000 tare da raunata wasu da dama. To ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya sanar a wannan Alhamis cewa dakarun ƙasar sun halaka kwamandan dakarun ruwan Iran a cikin wani faifan bidiyo da ofishinsa ya wallafa. Katz ya ce dakarun ƙasar sun kashe kwamandan rundunar juyin juya halin Iran Ali Reza Tasgiri, wanda shi ke da alhakin dasa nakiyoyi a ƙarƙashin teku da daƙile jigilar jiragen ruwa a mashigar Hormuz, yana mai cewa za su ci gaba da bibiyar su ɗaya bayan ɗaya.
Bayan shafe kusan watanni 3 a tsare, hamɓararren shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya sake bayyana a yau Alhamis gaban wata kotu a Amurka. Da misalin ƙarfe 4 na jijibin wannan Alhamis ne wato gagarumin ayarin jami'an sanda ya raka tsohon shugaban daga inda ake tsare da shi zuwa wata kotu a jihar Manhattan. A farkon watan Janairun wannan shekarar da muke ciki, Amurka ta kama Maduro da matar Cilia Flores 'yar shekaru 69 a duniya bayan wani gagarumin farmakin soji da ta kai wa ƙasarsa. To waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar Hizba a jihar Kano, tarayyar Najeriya, ta kama wani manajan otal da wasu matasa 21 bisa zargin aikata baɗala. Wannan mataki dai na ci gaba da haifar da cece kuce, inda wasu ke ganin hukumar ta Hizba na wuce gona da iri. Kan haka ne barista El Zubair Abubakar, lauya mai zaman kansa a tarayyar Najeriya, yi mana tsokaci a kai.
Asali a doka ba a hukunta mutum sai da rubutaccen laifi. Saboda waɗannan abubuwan da suke yawanci ba rubutattu ba ne, ya kamata in Hisba suka kama mutum su kai shi wajen ɗan sanda ne. To amma a jihohinmu sai aka maida in yaro ya yi wani irin aski sai a ce laifi ne. In yaro ya bar kumba a hannun shi wanda a musulunce an ba da shawaran a yanke, sai kaga Hisba sun kama shi sun ce laifi ne. In yaro ya sa wani jeans wanda suke ganin kamar da ya daidai ba a musulunci, ko da ya rufe tsiraicin shi, sai su kama shi su ce laifi ne. To wannan kuma yana nunawa ne kamar musulunci bai da yanci. Ba abin da ya kamata a yi nasiha a kuma bambanta abin da yake morality a Islam da abin da yake doka na Najeriya. Wannan shine zai tsaftace tsarin. Abin da Hizba suka yi ba daidai ba ne.
Barista El Zubair Abubakar kenan, lauya mai zaman kansa. To muna kanan inda ake fargabar mutane da dama sun mutu bayan ruftawar wani rami. Mazauna ƙauyen Riɗawa a ƙaramar hukumar Kwari sun shiga rudani bayan wani rami ya rufta kan wasu ma'aikata da ke tsaka da kwasar laka don yin bulo da yammacin jiya Laraba. 'Yan bindiga da suka yi garkuwa da masu ibada a wata coci da ke jihar Kwara a tsakiyar Najeriya sun buƙaci kuɗin fansan biliyan 1 na naira kafin su sake su. A kwanakin da suka gabata, 'yan bindigar da ba a san ko suwaye ba suka sace masu ibada takwas a wata coci da ke ƙaramar hukumar Ifelodun na jihar Kwara. Daga cikin waɗanda aka sace har da matar wani malamin cocin yayin da suke tsaka da ibada. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda shugaban mulkin jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya bayyana rikicin da ake fama da shi a yankin Gabas Tsakiya a matsayin wanda aka kaddamar ba a kan ka'ida ba, inda ya bayyana haka da cewa ya saba dokokin duniya. A jawabinsa da ya gabatar al'ummar Nijar cikin daren jiya, shugaba Tchiani ya yi gargaɗin cewa abu ne mai yiwuwa wasu ƙasashe su yi amfani da irin wannan dama domin ƙaddamar da yaƙi kan Nijar ko kuma kan ƙasashe yankin IS. Gadi abin da shugaban ke cewa.
Je ne peux terminer sans évoquer la situation au Moyen-Orient.
Ba zan kammala wannan jawabi nawa ba sai na taɓo halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya da wasu ƙasashen da ke fama da yaƙi. Wannan lamari dai yana ɗaga mana hankali matuƙa saboda yana iya haifar da illa ga tattalin arziki da kuma tsaronmu. Yana ɗaga mana hankali saboda yana shafar 'yan uwanmu, sannan yana haddasa ɓarna mai tarin yawa. Saboda haka ina mai cewa ya zama wajibi a ga ƙasarmu da sauran ƙasashe mambobin IS da mu koyi darasi a game da abin da ke faruwa. Na ɗaya, kada mu manta cewa akwai manyan ƙasashe da ke da mummunar manufa, kuma a kullum ƙoƙarin da suke shine ci gaba da kare muradansu. Za su iya yin amfani da ƙungiyoyin yankuna da na ƙasa da ƙasa don ƙaddamar da yaƙi a kanmu. Zan yi amfani da wannan damar domin ƙara jinjina wa al'ummarmu saboda yadda ta tsaya tsayin daka don haifar da cikas ga wannan mummunar manufa tasu. Ba za mu taɓa bari makiya su shigo don ɓata mana ƙasa ba. Za mu ci gaba da ƙarfafa ƙungiyarmu ta IS, wadda ɗaya daga cikin manufofinta ita ce tunkarar duk wani abu da zai iya cutar da mu.
Pour toute velléité de nous agresser.
Shugaban mulkin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani. To sai Kamaru, inda hukumar cinikayya ta duniya WTO ta fara gudanar da taron ministoci karo na 14 da ta saba gudanarwa shekara-shekara daga yau 26 zuwa 29 ga watan Maris na shekarar 2026 muke ciki a birnin Yawunde na ƙasar Kamaru. Hukumar na gudanar da taron ne a wannan shekarar daidai lokacin da cinikayyar duniya ke tangal-tangal saboda yaƙin Iran. Nasiru Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Ministoci daga sassa daban-daban na duniya ne ke halartar taron domin tattauna irin kalubalen da ke tunkarar ɓangaren cinikayyar duniya, tare da lalubo irin damarmaki da ke ƙunshi a ɓangarori daban-daban da kuma ɗaura ɗamarar samar da bunƙasar ayyukan hukumar ta WTO a nan gaba. Taron da ke samun jagoranci.